Alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka. Allah ya dawo da mu wannan karan ma za mu ɗora inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, na fara bayani akan abin da ya shafi numbers. Duk da na san cewa wannan definitions ko bayanai da ne akan numbers abu ne da yake ba elementary ba, advanced level ne. So, amma at least dai daga kansa za mu samu dama mu ɗora akan abin da muke so mu yi bayani akai, insha Allah. Don haka yau za mu tashi daga subdivision of numbers. Bayan mun san asalin kashe-kashen numbers, to kuma a cikin kashe-kashen numbers akwai wasu ƙarin kashe-kashe. Wayannan kashe-kashen su ne muka fi mu'amala da su yau da kullum, kuma ina fara bayani za a fahimce su. So subdivision of numbers. Subdivision of numbers shi kamar yadda aka sani, subdivision yana nufin abu ne a rabe yake kuma aka ƙara raba shi. Don haka numbers, bayan wa'annan kashe-kashen da muka yi guda huɗu, muka ce akwai natural numbers, akwai integers, akwai rational numbers, irrational da real numbers. So wa'annan nambobin kuma akwai kashe-kashe da suka kasu gida-gida, ƙananan division ɗinsu, ƙananan kashinsu. Daga ciki akwai abin da ake kira da whole number. Whole number ita ce number da ba fraction a ciki, guda, ba a raba ta ba. Kamar dai daga word whole, whole, whole dama yana nufin abu guda cikakke. To whole numbers nambobi ne da ba a karkasa su ba, a cike suke. Wayanne number ne whole numbers? Su ne 0, 1, 2, 3, 4, 5. Waɗannan su ne whole numbers. Idan mun lura, whole numbers na kama da natural numbers, counting numbers kenan. Bambancin su kawai 0, saboda a counting numbers ba 0, amma a whole numbers akwai 0. Daga 0 ta fara, domin 0 ma whole number ce, ba fraction ba ce, ba decimal a cikinta. Kashi na farko kenan. Sannan akwai even numbers. Even numbers su ne kamar nambobi da muke cewa shafa'i, abu guda biyu. Kamar yan uwana musulmai, mun san cewa akwai sallah da ake shafa'i da wuturi, raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu, ƙarshe sai kai wuturi guda ɗaya. To wannan even numbers su ake kira da shafa'i, abu guda biyu. Duk a number da biyu za ta raba ta ba ragowa, ita ake kira da even number. Duk number da in kai divide by 2 za ta baka amsa whole number, ba ragowa, ba decimal, ba fraction da ya rage, to ka sami even number kenan. Misalan even numbers su ne, kawai za ka dinga tsallake nambobi ɗaya ne daga cikin nambobin area. Idan ka ce 2, sai ka tsallake, sai ka je 4, ka je 6, ka je 8, ka je 10, ka je 12. Haka za ka yi ta tafiya har ƙarshe. In mun lura, 2 divided by 2, biyu a raba gida biyu za ta rabu sau ɗaya, huɗu a raba gida biyu biyu, shida a raba gida biyu uku, takwas a raba gida biyu huɗu, 10 a raba gida biyu biyar, 12 a raba gida biyu shida, 14 a raba gida biyu bakwai. Don haka duk biyu tana raba su ba tare da rabuwa ba. Wannan su ake kira da even numbers. Akwai abin da ya shafi odd numbers. Odd numbers su kuma kishiyar wa'annan ne. Tunda even numbers an ce nambobi ne da suke 2, 4, 6, 8, 10, 12, wanda biyu take raba su ba rabuwa. To odd numbers kuma sai su zama kishiyar su, ma'ana su kuma nambobi ne da in biyu ta raba su dole sai an samu rabuwa. Shine dai kamar shafa'i da wuturi da na yi misali akai, domin wuturin nan in an lura raka'a guda ɗaya ce da ta rage, don haka ake kiranta da wuturi. So idan na ce wuturi, ina nufin abu guda ɗaya, odd numbers kenan. Su ne odd numbers waɗanda biyu ba za ta raba su ba, dole sai an samu ragowa. Su ma kawai even numbers za ka dinga tsallakewa daga cikin whole numbers ko counting numbers. Zan ce akwai 1, akwai 3, akwai 5, akwai 7, akwai 9, akwai 11, akwai 13, akwai 15, akwai 17, har ƙarshe. Wayannan su ake kira da odd numbers. Ɗaya a raba gida biyu 0.5, half, rabi kenan, an samu decimal. Uku a raba gida biyu ɗaya da rabi, an samu decimal. Biyar a raba gida biyu biyu da rabi, an samu decimal. Bakwai a raba gida biyu uku da rabi, an samu decimal. Tara a raba gida biyu huɗu da rabi, an samu decimal. 11 a raba gida biyu biyar da rabi, an samu decimal. 13 a raba gida biyu shida da rabi, an samu decimal. 15 a raba gida biyu zai bada 7.5, an samu decimal. Don haka wannan su ne odd numbers. Su biyu ba za ta taɓa iya raba su gida biyu ba.
Dole sai an samu ragowa. In dai biyu ta raba su gida biyu, sai an samu ragowa. Bayan su kuma muna da wasu nambobi da ake kira da prime numbers. Su kuma prime numbers wata irin number ce, ita dai ba even number ba ce kuma ba odd number ba ce. Ita wannan idan muka lura, even number mun ce da 2 2 muka yi amfani ko? Amma wannan number bayan 2, 4 ɗin nan, bayan 2 wata number za ta iya raba ta gida biyu ba ragowa. Kamar 4, 4 za ta raba kanta, 2 za ta raba ta. Haka 6, 2 za ta raba 6, 3 ma za ta raba ta. Haka 8, 2 za ta raba ta, 4 za ta raba ta, sannan 8 ma za ta raba. Su wayannan mun lura, nambobin da za su iya raba su yawanci suna da yawa. To amma su prime numbers ba haka ba ne. Ba number da za ta iya shiga prime number ta raba ta lafiya ta fito ba a samu ragowa ba, sai ita kanta prime number, sai kuma 1. Abin da nake nufi shine, idan na ce 3, wace number ce a duniya za ta raba 3 a ce ta raba ta daidai da daidai ba ragowa? Akwai? Daga 3 kanta sai kuma 1. 1 dama tana shiga kowace number. So wa'annan su ake kira da prime number, nambobin da iya ita kanta ce kawai za ta iya raba kanta ba ragowa. Bayan wannan, duk wata number da za ta raba ta dole sai an samu ragowa. Akwai 2. 2 ma haka, ba number duniya da za ta shiga cikin 2 ta fito ba ragowa, dole sai iya 2 ɗin ita kanta. Akwai 5, akwai 7, akwai 11. Idan muka lura, su ma suna kama da odd numbers, amma babu 9 a nan, which means 9 ita akwai nambobin da za su shige ta bayan 9. 3 za ta shiga cikin 9, of course 3 za ta shiga cikin 9, za ta raba ta. 2 even number ce, amma kuma tana cikin prime number saboda kankantar ta, ba wata number da za ta iya raba ta, ba wata number da za ta iya raba ta. So wannan su ne prime numbers, su ne ake kira abinda su ne muke kira da nambobin da ba mai iya raba su sai su kansu. Daga wayannan nambobin ba wata namba da za ta raba ta ba tare da an samu ragowa ba. Akwai 13 banda 15, akwai 17 banda 2, banda akwai 19 banda 21, akwai 23. Haka za a yi ta tafiya. Waɗannan su ne prime number. Factors. Waɗanne nambobi ne factors? Shi abin da ake kira da factor shine duk wata namba da za ta shiga cikin wata namba ta raba ta gida ko gida nawa ne, in dai ta raba ta ba tare da ragowa ba, to wannan namba ta zama factor ɗin wannan number da aka raba. Misali, idan na ɗauki number 4, na ce wace namba ce za ta raba 4? Kun ga 2 za ta raba ta, saboda 4 a raba gida biyu zai ba mu 2. To 2 factor ɗin 4 ce, factor of 4. 2 ta zama factor ɗin 4 saboda ta raba 4 ba tare da ragowa ba. Idan na ɗauki 15 misali, wani lambobi ne za su raba 15 ba ragowa? Mun san 3 za ta raba ta, 5 za ta raba ta, 15 za ta raba ta. Don haka 3, 5 and 15 duka factors ɗin 15 ne, are all factors of 15. Duka wayannan sun zama factors ɗin 15. Kenan dai abin da factor yake nufi, namba ce da za ta raba 'yar uwarta ba tare da ragowa ba. In na ɗauki 10, 2 za ta shiga cikin 10, 5 za ta shiga 10, 10 za ta shiga 10. Wayannan nambobi guda uku duka sun zama factors ɗin 10. Idan na ɗauki 20, 2 za ta shiga 20, 4 za ta shiga 20, 5 za ta shiga 20, 10 za ta shiga 20, 20 za ta shiga 20. Duka wayannan sun zama factors ɗin 20. Su ne abin da ake kira da factors a taƙaice. Sannan ana gane factors ta wata hanya daban, ba ta hanyar division ba, ta hanyar multiplication. So idan ka ɗauki wata number kai sau ɗinta da wata number, amsar da suka bata suka bayar, amsar da suka bayar, su wa'annan nambobi biyun sun zama factors ɗin amsar da aka samu. Misali, 2 times 5 equals to 10. 2 da 5 sun zama factors ɗin 10 saboda dukansu in an yi sau ɗinsu za su bada 10. Haka nan idan an raba da kowace daga cikinsu za ta bada amsa ba ragowa. Da haka wa'annan su ake kira da factors. Misalai suna nan da yawa. Idan na ɗauki 30, 30, 6 times 5 zai bani 30. 6 da 5 factors ɗin 30 ne. 10 times 3 zai bani 30. 10 da 3 factors ɗin 30 ne. 15 times 2 zai bani 30. 15 da 2 factors ɗin 30 ne. So irin wa'annan misalan suna da yawa. Da haka wa'annan su ake kira da factors. Ko dai ka gane su ta hanyar multiplication ko ka gane su ta hanyar division. Wa'annan su ne factors.
Bayan factors sai kuma multiples.
A'a, ina Adamawa. Amma zan tafi wurin.
Multiples kuma,
Sai baɗi.
Multiples kamar yana shigen kama da factors, amma shi zai zama kamar opposite ɗinsa ne. Saboda abin da yasa zai zama opposite, idan muka ce 2 times 5, mun ce 10. 2 da 5 factors ɗin 10 ne. Ita 10 ɗin da aka samu ita ce multiple. It's a multiple of 5, 2 and 5. Sannan multiples, ta inda ake gane su, prime number ce ake multiplying ɗinta da wata number, ko dai prime number da prime number, ko prime number da wata number. Da haka dukansu sai su zama su ne amsar da suka bayar, sai ya zama multiples ɗin wa'annan nambobin ne. Misali kuma dubu bayan wannan, 4 times 5 equals to 20. 20 is multiple.
Ok, to shi kenan.
Multiple of 5 and 4. 20 is a multiple of 5 and 4. 5 and 4.
Sai a duba wanda suke bayarwa sai mu gane.
Idan na ce 5 times 6, 30.
Bayarwa.
30 is a multiple of 5 and 6. Duka wa'annan su ne multiples ɗin. A nan kuma saɓanin factors, a nan manyan lambobin amsoshin da aka samu su ne multiples ɗin. A factors kuma wa'annan da aka yi timesing da su su ne factors ɗin wa'annan. Amma a nan yanzu wa'annan manyan su ne multiples ɗin wa'annan. Za mu ga yadda ake applying ɗin shi a wajen samo lowest common multiples a nan gaba insha Allah. Da wannan abin ake amfani in za a yi solving ɗin fraction. Ƙarin bayani akan multiples shine, duk number da aka ce multiple ɗin wata number ce, to wannan number za ta yi dividing ɗin multiple ɗin nan ba tare da ragowa ba. Mun ce 10, 10, multiple ɗin biyu ce, don haka goma za biyu za ta raba 10 ba ragowa, biyar za ta raba 10 ba ragowa. 20 multiple ɗin 5 da 4 ne, 5 za ta raba 20 ba ragowa, 4 za ta raba 20 ba ragowa. 30, biyar za ta raba 30 ba ragowa, shida za ta raba 30 ba ragowa. Na haka waɗannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi multiples. Kenan yau mun samu, alhamdulillah, mun samu nasarar yin bayani akan whole numbers, mun yi magana akan even numbers, mun yi magana akan odd numbers, mun yi magana akan factors, mun yi magana akan prime numbers, mun yi magana akan multiples. Duk wayannan ƙananan definitions sun tana da amfani, musamman idan aka zo abin da ya shafi word problems. Saboda a cikin word problems za ga an kawo maka wani turanci ne dogo ana ta bayani, wanda sanin me ake nufi shi zai baka dama ka gano cewa ga abin fa da ya kamata ka yi. Misali, zaka ji a word problem an ce an even number is added with so so so. In baka san even number ba, sai ka je kawai kai ta tunani, ka je ka samu odd number as amsar ka, baka sani ba. So wannan shine abin da ya shafi subdivisions of numbers insha Allah. Kuma zan dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, sai mu ɗora a inda muka tsaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.